Agola, babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dije ta ce, "Ka wa Allah ka yi haƙuri, mu dai ka ɗauki ko da rabin kuɗin ne, ka ba mu sauran mu tafi. Wallahi dama can ba mu yi niyyar zuwa gurin wani boka ba, mu ma muna tausayin sa ai." Saukan marin da ta ji ne ya sa ta yin shiru. Ke har kin isa ki zo gabana kina faɗin in ɗauki rabin kuɗi in baki sauran? To bara ki ji, ko waɗannan suka kawo kuɗin ba su da hurumin karɓar rabin kuɗin bare ku da muka kama, wanda lokaci kaɗan ya rage muku a duniyar gaba ɗaya. Wayyo Allah na shiga uku ni Asabe. Ina zama na Dije kin ja mani. Gashi nan ni ban yi kuɗi ba, zan rasa raina a banza. Ni dai Allah ya isa tsakanina da ke. Duk ke ce kika saka ni cikin wannan bala'i. A'a, kada ki ɗora min laifi. Dama can da baƙin halinki kika zo gurinmu. Ke da kika kashe mazajenki har guda biyu, kuma kike faɗin ni na koya miki baƙin hali? Ya isa, ashe dai kuma ƙananan 'yan ta'adda ne. Lallai kun yi ƙoƙari. Duk ku saurara, ba ni da lokacin ɓatawa. Ke a ina zan iya samun Falak? Wallahi ni ma ban san gidansu ba, amma dai na san gidan ɗiyar mijina. Ok, faɗa min, dan sauri nake yi. Idan ka je unguwar Sarki Kaduna, duk wanda ka tambaya Alhaji Abba Bala ya san gidan. Da kyau, kai mungu, gama musu aiki. Tas kake ji. Ɗauke Asabe da Dije. Sai in ce ƙarshen Asabe da Dije kenan. Dama duk wanda ya gina ramin mugunta, wata rana shine zai faɗa. Allah ya tsare mu, sun yi biyu babu. Maza kowa ya fara shiri. Gobe da asuba za mu ɗauki hanyar Kaduna. Ban san ranar dawowar mu ba, har sai na cika burina na tahowa da Falak. Tunda mun samu isasshen kuɗi, ba mu da damuwa. Ku ɗauki jakar kuɗin mu ware. Lallai yau mun yi babbar sa'a. Ɗaukar min hoton fuskar su a wayata. Hakan za mu yi amfani. Hakan zai min amfani idan na je gidan. Sai dare, Samir ya zo ya ɗauki Falak suka wuce gida. Zara ko sallama bata bari sun yi ba. Har mota Jalila da Alhaji suka rako su. Alhaji wani irin farin ciki yake ji. Samir ya ce, Alhaji, gobe zan zo in ɗauke ka a ofis. Kawuna yana son ganin ka. Ya ce lallai mu je tare, akwai wani taimako da zai yi maka. To babu komai. Allah ya kai mu. Bari in saka maka namba ta. Idan ka zo sai ka kira ni. Yauwa gata, zan tura maka da adres ɗin ofis ɗin. Sallama suka yi masu. Falak kamar kada ta tafi take ji. Kwance Jidda take a bisa gado tana tunanin halin da take ciki. Gashi cike take da buƙatar namiji. Idan ta kira Biju a kashe, ta rasa yanda za ta yi. Murmushi ta yi, ta ce wallahi ba zan tausaya ma duk wanda ya neme ni da buƙata ba. Yanda aka liƙa min cuta, kowa ma ya samu ba damuwa ta bace. Allah ya kai mu in ƙara samun sauƙi. Dole in samo mai biya min buƙatata. Me za a fasa tunda har na zo gargara? Ai gara kawai in ci gaba da shaƙatawa ta. Tashi ta yi, ta buɗe jakarta ta ɗauko maganinta ta sha, sannan ta kwanta. Zara kuwa a ranar kasa zuwa ɗakin Alhaji ta yi. A ɗakinta ta yi kwanciyarta, saboda ba ta son yawan tambayar da Alhaji yake mata. Ga abin duniya ya fara isarta. Ta kirawo lambar Asabe ya fi a ƙirga, amma ba ta shiga. Gaba ɗaya ta gama shiga tashin hankali. Addu'a kawai take Allah ya sa lafiya. Amma ta ƙudura a ranta dole gobe za ta je Zaria. Da wannan tunanin ta samu bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 9 na safe, Zara ta gama shiryawa ta sami Alhaji a falo. Ya gama cin abinci yana shirin fita. Bayan sun gaisa ta ce, Alhaji, dama zuwa na yi in faɗa maka. Ina so in je gidan don jiya mafarkin baba na yi wai bai da lafiya. Shine na ce gara in je in duba shi, na daɗe ban je ba. Mamakin kalamanta ya yi, don a iya sanin shi Zara bata taɓa cewa za ta je duba babanta ba, sai dai idan wani uzurinta ya tashi. Ya ce, to fa, ai mafarki ba gaskiya ba ne Zara. Insha Allahu za ki same shi lafiya. Shikenan, sai kin dawo. Amma don Allah kada ki yi dare, kin san bana son tuƙin dare. Kuɗi ya bata ya ce ta yi mishi siyayya. Ya ƙara mata wasu, ya ce idan ta je ta bashi, kuma ta ce yana gaishe shi. Godiya ta yi mishi, ya tafi. Ita ma ta yi masu Jalila sallama ta tafi. Alhaji yana zuwa ofis bayan ya gama abin da yake yi. Ya ji kiran Samir, nan ya haɗa kayan shi ya fita ya same shi a waje. Bayan sun gaisa, Samir ya ce ina ganin ka aje motarka sai mu tafi a tawa. Haka aka yi, suka nufi gidan kawu. Bayan sun gaisa, kawu ya fara magana. A gaskiya Alhaji, Ka tsallake rijiya da baya. Tun ranar da muka je neman auren Falak na ganka, na san akwai abin da yake damunka. Gaskiya Alhaji, kana sakaci da addu'a. Ka san ita makamin mumini ce, duk wanda ya riƙe ta to kada wani abu ya same shi, yakan zamo mishi da sauƙi. Hakan yasa asirin da aka yi maka yayi tasiri a kanka. Amma alhamdulillahi yanzu babu komai a jikinka, sai dai mu ce Allah ya ƙara karewa, kuma kai ma ka dage da addu'a. Alhaji ya nisa ya ce, tabbas malam, ni ma na ji alamun hakan tun bayan da muka haɗu da Falak a asibiti, kuma na ji labarin da ban san ya aka yi ba. A daren jiya sam ban yi bacci ba, duk da na ce ba zan tsananta binciken halin da na shiga ba, amma a jiya na yi nazari sosai, kuma zuciyata ta fara zargin wani abu. Sai dai ka san an ce zargi bai da kyau, ko da ya kasance gaskiya ne. Hakan ya sa na bar abun, kuma ni ma na yi alƙawarin dagewa da addu'a. Tabbas na san na yi sakaci a baya, amma yanzu hakan ya zamar mani darasi, kuma ina barin addu'a a wajenka. Malam ya ce, babu damuwa Alhaji, muna taimakon wasu ma, bare kuma na gida. Kuma ni ma shawarar da zan baka, kamar yadda ka ce kana zargin wani abu, to ka bar shi a haka, kada ka yawaita bincike. Ka san ko me mutum yake yi, Allah yana ara mishi rana ne, wata rana dole asirin shi zai tonu. Abu na farko da zaka fara yi shine ka riƙa tashi cikin dare kana sallar dare. Ka san Allah ya ce yana saukowa a kowane ƙarshen dare, kuma yana amsar addu'ar duk waɗanda suka roƙe shi a wannan lokacin. Ka yawaita karatun Alƙur'ani da sadaka, su ma suna taimakon mutum. Yawan ambaton Allah safe da yamma, azkar ɗinka kullum, komin saurin da kake yi, kada ka bari suna kuɓuce maka. Ko da kana tafiya a mota ne, idan ka haddace su to ka samu ka dinga yin su har ka isa inda za ka yi. Allah shi ne mafi sani. Wannan ruwan addu'a ne da na yi maka tun jiya, ka shanye yanzu. Wannan kuma idan ka koma gida, ka zuba shi a roba, ka wanke jikinka da shi. Insha Allah za ka ci nasara akan duk wani mai neman ka da sharri. Godiya sosai Alhaji ya yi mishi, har da kukan shi, ya kawo kuɗi ya ce ga shi a yi sadaka. Daga nan suka yi sallama. Samir ya maida shi ofis. Yana zuwa ofis ya ɗauki motar shi ya nufi gida. Yana zuwa ya shiga ya yi wanka da ruwan maganin da aka bashi. Ya ɗauro alwala ya zauna yana karatun Alƙur'ani. Zara kuwa tana zuwa gidansu, ta ci karo da babanta yana shirin kulle gida. Tsayawa yayi yana kallon ta cike da mamaki, dan shi har ya manta rabon da ya ganta. Tana fitowa daga mota ta ce, "Baba, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau Zara, ashe kina duniyar?" Duƙar da kanta ta yi tana wasa da makullin motar. Ta ce, "Wallahi kuwa baba, ka san ayyuka ne suka mun yawa." Ya ce, "Eh gaskiya kam, na ga alama. Ya na ga kana shirin kulle gidan, ina innar take? To shigo daga ciki tukunna." Bayan sun zauna, ya kalle ta ya ce, "Asaben bata faɗa miki abin da ya faru ba?" Saurin kallon shi ta yi ta ce, "Ai ni rabona da ita tun ranar Litinin." Kai ya jijjiga ya ce, "To ai tun daga ranar ni ma ban ƙara ganin ta ba, don yanzu ba ma tare da ita. A ranar Lahadi ta zo ta ce in sake ta za ta bar garin, ni kuma na sawwaƙe mata, tun daga nan ban ƙara ganin ta ba." Wata irin zufa ce ta riƙa keto mata, ta fara fifita, ta ce, "Na shiga uku, yanzu baba baka san inda ta tafi ba?" Murmushi yayi ya ce, "Ai kun fi kusa, ni ina zan san inda ta je? Dama ni a sama na ganta, ban san ƙaddarar da ta kai ni aurenta ba, kuma gashi Allah ya raba ni da ƙaya, bana fatan mu sake haɗuwa da ita." Shiru ta yi, ta fiddo wayarta tana ƙara kiranta, amma har yanzu shiru. Abinda bata sani ba, tun a tasha Asabe ta karya sim ɗinta, ta ce sai ta je Lagos za ta sayi wani. Baba kuma wayarta kullum a kashe. Dariya yayi ya ce, "To ni Zara ya kike so in ce miki? Kowa ya sayi rariya, ai ya san za ta yi zuba. Saboda haka ki je gidan ƙawarki Dije, ko za ta faɗa miki garinsu." "Ai Baba Dije ba ta nan, kuma ban sani ba ko ta dawo, gashi ma ni ban san gidanta ba." Kanshi ya girgiza ya ce, "Wai ni Zara, me Asabe za ta yi miki ne kike neman ta?" "Babu komai baba, kawai dai ina neman ta ne. Ka san ba ni da wata uwa da ta wuce min ita, shi yasa hankalina ya tashi da na ji ka ce ba ta nan." Sai da ya ji ƙwalla ta cika mishi ido jin kalaman ɗiyar shi. Tabbas tausayinta ya shige shi, sai dai Asabe ta yi mata mummunar huɗuba. Share ƙwallar da ta zubo mishi yayi, ya ce, "Shikenan Zara, amma dai ina so ki sani Asabe ba macen kirki bace. Ba macen kirki bace. Kada ki ci gaba da neman ta. Babu abin da zaki samu a gurin ta sai halaka. Ki yi haƙuri kamar yadda Allah ya raba ni da ita, ke ma ki ɗauka rabuwar ku alkhairi ce. Kallon shi tayi cike da jin haushi. Ta ce, "Baba, ni dai ka sa wani ya raka ni gidan Dije. Sauri nake yi zan koma." Murmushi yayi ya ce, "Zara, ki bi duniya a hankali. Wallahi ina tausaya miki duk ranar da duniya za ta juya miki baya." Tashi tayi ta ce, "Ni dai zan tafi." 1,000 ta ciro ta ce, "Ga wannan, ka yi cefane." Ya ce, "A'a, ki riƙe kuɗinki, za su yi miki amfani a hanya. Ni yanzu bana buƙatar komai. Allah ya yi ma Jalila albarka. Tabbas yarinyar nan 'yar halak ce. Ta yi mini abin da wadda na haifa ta kasa yi min. Tashi mu je in nuna maki gidan." Kuɗinta ta maida jaka tana gunguni ta yi gaba. Har ƙofar gidan Dije ya raka ta, ya haɗu da wani abokin shi maƙwabcinta. Shi ya tambaya ko ta dawo. Ya ce, "Ai Malam Garba, Dije da ƙawarta sun yi hijira, ba za su dawo garin nan ba. Don har ta saida gidanta da komai nata. Ni ma jiya mai ɗakina take faɗa min ta shiga gida ta same su suna ta shiri. Suke faɗa mata su kam sun ci gaba." Zara ji tayi ƙafafuwanta suna rawa, zufa kawai take fito mata. Da ƙyar ta ce, "To baba, ni zan koma." Ya ce, "To yayi kyau, Allah ya kiyaye, ki gaishe min da jikanyata Jalila." Haka ta nufi mota yana bin ta da kallon tausayi. Da ƙyar ta ja motar ta tafi. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida. Tana zuwa ta shige ɗakinta ta kulle ta fara kuka. Ƙarfe 4 na yamma, su Figo, kawun baban Falak, suka shigo Kaduna. Cikin shiga ta mutunci, idan ka gansu sai ka ɗauka irin manyan 'yan siyasa ne. Hotel suka nema suka kama ɗaki biyu, shi ya ɗauki ɗaya ya ba su ɗaya su uku. Sai ƙarfe 6 suka fito, shi da babban yaron shi Jangwal, suka tari taxi suka faɗa mashi inda zai kai su. Suna zuwa unguwar suka sami wani suka tambaye shi gidan Alhaji Bala, Abba Bala. Nan take ya nuna musu gidan. Godiya suka yi mishi. Figo ya ciro wayar shi ya sa a kunne kamar mai kiran waya. Can kuma ya cire ya ce wayar shi a kashe take. Kawai mu je ma dawo gobe. Bana son shiga baya gida. Ka san matar shi ba za ta bar ni in fito ba. Za ta ce sai na jira shi. Kallon shi Jangwal ya yi, Figo ya yi mishi siginal da direba. Murmushi ya yi ya ɗaga mishi hannu. Suka koma hotel. Bayan sun sallami direba, Figo ya ce, "Ka san bana aiki na da ka. Haka kawai mu je guri da direba kuma mu tambayi gidan mutum ana nuna mana kawai mu juya. Ai ko waye zai iya zargin wani abu." Jangwal ya ce, "Gaskiya oga, aiki da kai akwai ƙwarewa." Zaune suke a falo, Falak ta yi matashi da ƙafar Samir, shi kuma yana wasa da cikinta. Ya ce, "Diya, idan kika haifa min mace, sunan ummanki zan sa. Idan kuma namiji ne, sunan babana zan sa." Shiru ya ji ta yi, bata ce komai ba. Duƙawa yayi yana kallon fuskarta. Gani yayi hankalinta baya gurin. Girgiza ta yayi, ta yi saurin kallon shi. "Me haka kike yi, Falak? Baki san yanzu ba ke ɗaya bace kike irin wannan tunanin? Kuma ko ke ɗaya ce ma, ai kin san bana son dogon tunani ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ina tunanin Daddy ne. Ina tausayin shi. Na san Ummi ba za ta ƙyale shi haka ba. Babu abin da za ta iya yi. Za ta iya ƙara yi mishi, domin yanzu ya fi ƙarfinta. Kawai mu ci gaba da yi mishi addu'a shikenan. Allah ya ƙara tsare mu." Ya ce, "Yauwa, ko ke fa?" "Amin. Tashi mu je ki bani abinci." Ɗaga ta yayi suka nufi ɗaki suna dariya. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, Jangwal da Figo suna daga gefe suka ga motar Alhaji ta fito. Figo ya ce, "Yauwa, ya tafi, mu je." Suna zuwa suka ƙwanƙwasa ƙofar, mai gadi ya buɗe. Bayan sun gaisa, Figo ya ce, "Ni sunana Lado, mun zo gurin Alhaji ne." Mai gadi sai washe baki yake yi, ya ga manyan mutane. Ya ce, "Yanzu kuwa ya tafi ofis, amma ku kira shi mana." "A'a, bar shi kawai, idan Hajiya tana ciki, ka faɗa mata za mu ba ta saƙo sai ta ajiye mishi." Ya ce, "To shikenan, ku shigo, ga benci nan ku zauna." Da sauri ya nufi cikin gidan. Karo suka ci da Jalila. Bayan sun gaisa ya ce ta yi ma Hajiya sallama, wasu mutane suna son ba ta saƙo ta aje ma Alhaji. A ɗaki ya same ta kwance tana tunani. Ta ce, "Ummi, wai ki zo, wasu mutane za su baki saƙo ki ije ma Daddy." Ta ce, "Kash, ni fa bana son yawan damuwa, ki je kawai su baki." Ta ce, "A'a Ummi, idan kuma saƙon kuɗi ne fa? Ai kin ga kamata yayi su ba ma Ke ɗin. Saurin tashi ta yi jin an ce kuɗi. Gyalenta ta ɗauka ta fita. Bayan sun gaisa, Figo ya matsa kusa da ita a hankali ya ce, "Ba gurin Alhaji muka zo ba, gurin ki muka zo. Kuma mun zo da magana mai mahimmanci, amma idan kina son ji, za mu iya matsawa daga nan." Hararar shi ta yi ta ce, "Ni kuma a ina na san ka?" Murmushi yayi ya ce, "Amma idan baki san ni ba, kin san Asabe da Dije ko?" To masu.